Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, masu bibiyanmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Ɓangare na biyu shine bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na ilimi na tajwidin su da kuma bambancin riwayoyin guda biyu na Hafsu da Warshu. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: wala qad yassarna al-qur'ana lidhikri fa hal min muddakir, cikin suratul Qamar aya ta 40. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Wannan ita ce riwaya ta Warshi Annafi min tariqi Lazraq wadda muka saurara daga bakin Malam Ja'ul Haq Muhammad Sada. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya daga bakin Aramma Malam Abdurrahman Ahmad Thalith. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin Aram Abdurrahman Ahmad Thalith. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Haqiqa man yassare, mun sauƙaƙe karatun alqur'ani mai girma, fahal min muddakir, shin akwai mai jin wa'azi, mai wa'aztuwa da abin da alqur'ani ya ƙunsa? Allah ya mana bayani a ayoyi da dama cewa ya sauƙaƙe karatun alƙur'ani. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Haka yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqin wa tunzira bihi qauman ludda. Waɗannan ayoyi duka suna bayanin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe mana karatun alƙur'ani. Ana karanta shi da sautoci masu daɗi, ana rera shi. In banda alƙur'ani mai girma babu abin da ake karanta shi da sauti mai daɗi haka. Shi yasa daga cikin kafirai magabata akwai waɗanda suka ji kawai yadda ake rera alƙur'ani, musamman farko ar-Rahman, a ƙissa ya tabbata, suka karɓi musulunci saboda yadda suka ji aka rera. Ga ire-iren su Walid ibn al-Mughira da yake cewa inna fihi la halawa inna alaihi la talawa. Wannan duka an naƙalo wannan daga gare su, wato magabata. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa wala qad ja'a ala fir'auna an-nuzur. Haqiqa mutanen fir'aun gargaɗi ya zo musu. Shine wala qad ja'a ala fir'auna an-nuzur, masu gargaɗi sun zo musu, ko wa'azi da dama ya zo musu. An-nuzur jam'i ne na an-nadhir ko wato mai gargaɗi. Fir'aun amma shi da tawagansa suka ƙi yin imani, duk da cewa ga annabawa sun zo sun kira su, sun kira su. Da ƙarshe ya kangare ma Allah subhanahu wataala, bale yake cewa faqala ana rabbukum al'a'la wa iyadu billah. A wata aya wa nada fir'auna fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. To dai ƙarshe Allah ya halakar da su, kuma gawarsa kamar yadda muka yi bayani Allah ya batta a wanze, wanda tana nan ƙasar Misra, ƙasar Misra wato Masar, wanda domin ta zama na ibra, wato wa'azi ga wanda za su zo bayansa. Kadzabu bi ayatina, sun karyata ayoyin Allah yake cewa kulliha ga baki ɗayansu. Wannan maf'ul, wannan kulliha, wannan litta'kid, ina fata an gane ko. Wannan wato bi ayatina kulliha, wannan ta'kidi ne na bi ayatina, wato sun karyata ayoyin mu kulliha ga baki ɗayansu. Allah yake cewa sai muka kama su akhdha azizin, kamo na mai iko, wato shi Allah subhanahu wataala kenan, saboda babu wanda ya kai shi iko. A muqtadir, wanda yake mai iko akan komai, wanda komai shi yake da yancin yi abin da yake so. Allah yake cewa akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Shin akufarukum, kafirai na yanzu, wato Allah yake ce makafiran da suke rayuwa lokacin annabi su yi muƙaranan kansu, kwamfiyarin da wanda suka rigaye su kafirai, da su da waɗancan su wane ne suka fi tsananin kafirci? Sun san da cewa wanda suka gabace su sun fi kafiran lokacin annabi mai kafirci. Haka na wannan wato zamani. Akuffarukum khairun min ulaikum am lakum, ko ku ba ku ga abin da ya faru da su ba, ko ku kuna da wani lasisi ne, ko kuna da wani garanti, kuna da wani abin nan daga wajen Allah subhanahu wata'ala, wanda daga littattafan cikin littattafan da suka gabata cewa ku Allah zai shigar da ku aljanna da kafircin da kuke. Ku duba ku ga wanda suka gabace ku ya aka yi da su. To shi yasa da wannan ne malamai suke istinbati cewa duk wani wanda zai zo ya kafirci yanzu ba zai kai kafiran mutanen farko ba, tunda Allah ya ce akufarakum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Ko am a nan bi ma'ana bal, haka wasu malamai suka ce, suna cewa mu a tare muke kuma mu mutane ne wanda za mu ci nasara. Allah yake cewa ka ba su labari sayuhzamul jam'u, Da sannu wannan taron nasu, suna ganin su kafirai na lokacin Annabi suna da yawa. Allah yake cewa da sannu za a yi waje-waje da su, a yi rugu-rugu da su, duk da suna ganin suna da yawa. Wa yuwalluna dubur, su juya baya da gudu, wato suna tserewa ana hallakar da su. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, hadisi Abdullah ibn Abbas, cewa wannan ya faru ne lokacin Badar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin Badar ya shiga cikin damuwa, ya ce ya Allah, ga mu ba mu da yawa, ga su da yawa, yanzu idan ba kawo agaji ba za a iya hallakar da kowa, wanda ya Allah ba za a iya samun wanda za su iya ci gaba da bauta ma ba. In kana son haka ya faru, to ya Allah ka kawo mana agaji. A lokacin sai Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala an yake cewa ka yi magana, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, zai kawo ma agaji insha Allah. Ana nan kawai sai Allah subhanahu ta'ala ya kawo masu agaji, suka samu cin nasara a yaƙin Badar. Shine wala qad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Aka halakar da kafirai, shine sayuhzamul jam'u, sannan za a halakar da su. Shi yasa haka kuma ya faru a yaƙin Badar ɗin, suka juya baya suna ganin mutane na saukowa daga sama, wato da a fararen kaya, kamar yadda Allah ya ba da labari. Bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adaha wa amar, saboda agaji ne ya zo daga sama, Allah ya turo mala'iku. Bal sa'atu, wannan dai wani lokaci ne, wato alqiyama ne, maw'iduhum lokaci ne na da za a hallakar da su, was sa'atu kuma lokacin tashi alqiyama, adaha ya fi musibar da ke cikinta ba ƙarami ba ne, ta fi kowane yini musiba ga kafirai, wa amar kuma mai tsananin wato ɗaci gare su. Innal mujrimin, masu laifi, fi dalalin, suna cikin bata, wa su'ur da azaba. Mun yi bayanin cewa kalmar su'ur tana zuwa da ma'ana azaba da iska mai zafi da kuma jahilci. To nan wato azaba ce wadda take kunshe da raɗaɗi da zafi sosai. Yawma yushabuna fi nari ala wujuhihim dhuqu masa saqar. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi da Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Za mu je hutu rabin lokaci, yayin da muka dawo insha Allah ta'ala za mu ƙarasa bayanin su tare da hadithin da malamai suka kawo ƙarƙashin ayoyin guda biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah.